Na yi godiya.
Na gode.
Fata
Ina gani kamar ban gani idan ba ke a gona. Farin cikin da ke zuciya ki ce ki matso mu zauna. Da kin zamo silar ilimin da na tara a kaina. Bana cikin nau'in damuwa ki gane ke na zaba.
Nisa na yarda da kai, ka yarda da ni mu zauna.
In babu ke cikin duniya ba zan iya rayuwa ba.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Kaka.
Sanda zuwa.
Kaka.
Yanzu kake tafe.
Yanzu nake tafe. A'a, rogo kike taferewa haka ne?
Rogo ne nake fere ya zan dafa a kai kasuwa a sayar.
A'a, yau ba zancen kaiwa kasuwa. Yau ni za a kwaɗanta wa rogon nan a ɗebo rama a zo a haɗa mun in ci rogo da rama.
Ja'iri ka tuna da.
Eh mana. Ai tuna baya shine roƙo kaka. Ai ba zancen kasuwa yau ai.
A'a. To ka iya cinye wannan rogo?
A to ko ban cinye ba dai ai dai na ajiye sai in ta ci.
To sanda zuwa.
Yauwa sannu.
Sanda zuwa.
Ya kwana biyu. Ya shekaru.
To gashi Allah ya kawo mu. Za mu ga auren jika.
To kaka ai ya kamata dai a haƙura haka dai ai. Ai an sha ruwa ai.
Ja'iri haƙura da mai gidanku. Me zan haƙura da shi? A'a.
To ai shekarun ne ai.
A'a. Ai ni yanzu ina so ma in kai shekara 100 nan gaba.
Eh? 100? A'a gaskiya ba za mu iya ba.
To.
Mu muna da abubuwan yi ba za mu zo mu tare saboda ke ba. Wai kawai sai na ji sako kwatsam.
Abu ya karato an shirya komai. Aka ce to maza maza ka zo. A tsara komai mu je.
To ke tsaya dai kaka, ke me kika shirya?
Ka je ka garaje gadami. Shirin mu irin naku ne?
Ya da yake dama gaskiya ba zan jira shirin ku saboda ku shirin ku irin na ƙauye ne.
Yo, za ka faɗi ƙauye. Auren da za a yi ba a nan cikin ƙauyen za a yi ba, a birni za a je a yi.
A'a duk da haka dai amma dai aikin gani yanzu ɗan zamani ne a je birni.
To ai birni aro kai ba ɗan birni ba ne kai ai.
A'a. Cikin yanzu shi birni ai ka zo na zo ne ai kuma ni ma na je ɗin.
To shi kenan yanzu dai ka je ka gano gimbiyar?
A'a tukuna gaskiya.
To kai hanzari ka ku je a tsatsara abin da za a tsara.
To shi kenan.
Eh, na sanarwa malam ma.
To. Yanzu ni dai kar dai a manta da Allah a ɗebo raman nan a kwaɗanta mun rogon.
Shi kenan ka shiga ciki kafin a gama dafa sai a tsinko ma rama a ma kwaɗan.
To shi kenan. Ta ji kuli-kuli akwai gyaɗa ɗanye gyaɗa ko?
Akwai ta. Ai ba na rabo da ita. A sa ma kalwa a ciki.
Kaka kuma kalwa?
Eh.
Ita rayuwa haka take. Duk a yanayin da bawa ya tsinci kansa sai ya yi haƙuri. Haka Allah ya so ya gan shi, shi ya sa ya sa shi a ciki, kuma ba kawai don baya son shi ba, a'a, haka ya so ya gan shi, don haka mu yi haƙuri.
Haka ne Umma. Umma wallahi ni karatu na ma nake tunani wallahi.
Kar ki damu, in dai magana karatunki ne, ko a nan ma za ki iya ci gaba da karatunki, kin ji ko?
To.
Wa alaikumus salam. Je ki gani ana sallama waye.
Ah, sannu.
Yawa sannu.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Wallahi abban namu baya nan. Ko wajen Mujahid ka zo?
A'a, ba wurin su na zo ba, na zo wurin Hawwa'u ne.
To.
Tana ciki ne?
Ai ko Hawwa'u ba ta nan.
To. To shikenan, idan ta dawo sai a ce mata ni ne Salam na zo.
To shikenan.
Wai ke ma bikin kuka zo ne?
A'a. Ni a nan nake.
Ok. To yayi kyau. Sai an jima.
To.
Yau.
To kamar da yadda na gaya muku, zama ya haɗa ko ba gaskiya ba. To duk abin da ya shafi wata mu'amala da Allah ya riƙa sanarwa. Suna, ɗaurin aure, jana'iza, dubiya, jaje, ko?
Abin da ya shafi tayin munna, da Allah ya riƙa gaya wa juna. Ni ma in wani abu ya faru zan sanar.
Insha Allah. Insha Allah.
Shine zaman ta.
To shikenan. Insha Allah za mu yi ƙoƙari duk abin da ya faru za mu zo mu sanar maka mu ma.
Yawwa.
Tunda da yanzu ai mun riga mun zama ɗaya.
Yawwa, to na
Kamar yadda za ka gaya wa kowa, mu ma insha Allahu za mu sanar maka.
Insha Allah, insha Allah.
Masha
To na gode. Na gode. To madalla, madalla yau, madalla. Sauka lafiya.
Ah, baka da yamma.
Lafiya lau.
Masha Allah.
Sannu ko?
Yawa sadu.
To madalla. To da Allah kar a ce na yi tambaya ko ba.
A ba ku bai.
Eh, a nan garin ake ne?
Eh, ni dan nan garin ne amma na dan yi tafiya ne sai na dawo.
Haka ne, haka ne, haka ne. To madalla, to ni ma dai zama na ya kawo ni nan. Ga gida nan da kaji baya haka mai kallon yamma.
Okay, eh na ga wani dan sabon gini.
Yawwa. To ni ne a ciki. Eh, ƙwarai da gaske. Sai kuma dai a yi haƙuri da zama da juna.
Insha Allah.
To na gode. Madalla, madalla yau. Madalla.
Abin da nake ganewa, wai takamaiman ina suka koma, ina za a iya faɗa cewa.
Wallahi ka ji yadda abin ya faru.
To yanzu wai takamaimai ina suka je? Ana da labarin inda suka tafi?
To wallahi ni kaina ranar da suka tashi, wallahi ina kasuwa. Zuwa nai na dawo na tarar da wannan abin. Kuma ban san inda suka koma ba. Kuma kaf garin nan babu wanda zai iya ce ma ga inda Hauwa'u suka koma.
Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi idan na gaya maka cewar na ji daɗin wannan al'amarin to ƙarya nake. Wallahi wannan al'amarin ban ji daɗi ba, kuma ban san ma ta ina ni zan kama ba. Wallahi ban sani ba.
Wallahi din na san haka, amma babu yadda za ka yi, haƙuri za ka yi.
Kai sai ka ce in yi haƙuri, in yi haƙuri in ci me to me zan yi da haƙuri? Yanzu ba yadda za a samu labarin ko da motar da ta ɗauke su ne ni ko kuma bayan ta aje su a birni ko ɗan sahun da suka hau can in bibiya dai ni in je in bincika in ga ko da Allah ya sa za a dace, tunda me nema yana tare da samu, in gani yadda za a yi dai in same su.
Wallahi abokina sai dai ka yi haƙuri ko ka bi su birnin ka duba.
Gaskiya in na gaya ma na ji lamarin nan ƙarya nake kana ta domin Allah.
Ya za ka yi haƙuri za ka yi kawai.
Ni fa saboda abin nan fa na zo. Kai! Na.
Haƙuri za ka yi.
Da in yi haƙuri in ci me to kawai sun yi haƙuri da irin wannan yanayi?
Oh, yanzu tafiya za ka yi?
Ni tafiya zan yi kaka.
To yanzu ka san fa birni ba irin ƙauye ba ne, ta ina za ka fara? Birni fa ba irin ƙauye ba ne.
Ni kaka zan fara ta ko ina. Haba kaka, zan zauna ne ina cikin damuwa da kunci da ɓacin rai ina zaune a nan. Me zan yi a nan? Kawai zan je in fara ta ko ina.
To, shikenan. Allah ya baka sa'a.
Amin amin.
Allah ya kiyaye hanya. Allah ya sa a dace.
Amin amin.
Allah ya kiyaye hanya. Mu je in taka.
A kaka ba sai kin taka min ba ai.
A ai kafar ce ta riƙe an ce a rinka tattaka ta a dan ji daɗi.
To ki haƙuri kawai ki koma.
To.
Ki koma insha Allah.
To Allah ya tsare.
Amin amin.
Allah ya tsare.
Amin amin.
Yawwa Allah ya kiyaye. Allah ya tsare ka yaro.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. Sanda zuwa.
Barka.
Ina wuni? Ina gajiya? Madalla.
Na zo gurin Hajiya Khadija ne.
Hajiya Khadija. Ai nan gidan ba Hajiya Hadiza a nan gida. Nan ai gidan Hajiya Habiba ne.
Akwai ta mana. Ni ce fa mai kawo mata sarkar gwal.
Sarƙar gwal. Kai, ba nan gidan ba ne ba, nan gidan Hajiya Habiba ne. A'a, To wake tsaya. Na gaya miki kin dage, ko? Kin ce ke kina neman gidan Hajiya Hadiza. Idan ma sarƙar lu'u-lu'u kike kawo mata, to ba nan ne gidan ba. Ki kama hanya ki fice ki bar mu cikin gida. Kin kama kina ta kalle min gida ko? Ke kin zo wani gulma da munafunci, wani wai sarƙar gwal kike kawo mata. Fita! Da mijina yana nan shi kenan kuma ki tsaya kina kalle shi. To me dan kumar kumari yake nema shi yake so. Ba za ki fita ba sai na dalla miki mari tukunna, mara kunya fitsararriyar yarinya. Fice! Munafuka ta zo munafunci, ta kalle min gida, ta kalle min miji, shikenan ya ganta. To ba irin ki yake so ba, me dan kumari yake nema, ba irin ku ba. Magulmata, wani wai sarƙa gwal. Na ce me zai hana a kai Hawwa'u makarantar masu kuɗi tunda Allah ya riga ya hore.
To, kina da gaskiya. Wato dama ce ta samu. Tunda Allah ya sa akwai damar nan nema ina ganin aka yi haka an yi daidai. To amma ai ta mun magana cewa ta so ta siyo wasu 'yan kayan shafe-shafe haka da wani ɗan kayan ado ko?
Ni ma na ce ta siyo min daman.
To abin da zai faru in ta je ta dawo sai mu zauna mu tsara yadda za a yi. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Tana ciki ai.
Eh.
To ki same ta.
Ta.
Ki buɗe durowar nan ki ɗauki kuɗi ki bata. Ku yi lissafin me zai ishe ku da ke da ita gaba ɗaya. Ba fita ne a kwashe mun gaba ɗaya ba.
A'a ya sanya kwasa na taɓa ɗaukar maka kuɗi.
Yawwa, to ki ɗauka sai ki bata.
To shi kenan.
A to. Shikenan in ta dawo sai mu zo mu tattauna mu ga yadda za a yi.
To shi kenan.
Ki gaya mata ki sa direba ya je ya kai ta ya dawo da ita. Kuma bana son yawo.
To shi kenan.
In ta dawo in ya zo sai mu tattauna yadda za a yi.
Kai talauci bai ba a duniya.
Mara Habiba. Ni zan baki wannan labarin. Allah.
A gida?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Ya mutan ƙauyen naku?
A mutanen ƙauyen mu lafiyan su ƙalau.
To madalla. Yawwa. Aiki da godiya. Sannu.
Su Hawwa'u ba sa da kenan.
Ah, Hawwa'u? Ai Hawwa'u yanzu ai an yi nisa a karatu. Tana makaranta.
Makaranta?
Ai in ka ga Hawwa'u yanzu sai kai mamaki. Nan da shekara 4 zuwa 3 ba zan Hawwa'u aure ban gaya maka sai ta yi digiri tukunna.
To shikenan, idan ta dawo dai a gaishe ta, na biyu dama mu gaisa ne.
To shikenan. Ta ji da kyau insha Allahu.
Sai an jima.
Shi ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
A ke ki ji yaro ya ɗauko ƙafa ya kamo hanya ya taho. Daga ganin mutum yana da ƙumbar susa shikenan kuma sai a ebo ƙafa a kamo hanya a zo. Shikenan ana mana bita da ƙulli dukan kabarin kishiya. Ba za a baka ba ɗan ƙauyen ƙayau garin su ta sallah. Ca.
Wai ni kuwa Ramla, me yake faruwa ne tsakaninki da Sadam? Na ga yana ta rubuto miki wasiƙa.
Umma ki. Umma cewa wai yana so na.
To banda abinki, menene laifin Sadam? Kusan duk a karkaran nan babu jajirtaccen yaro kamar Sadam. To, amma kuma sai dai in ba kya son shi.
Umma ce masa na yi idan yana so na sai na sanar da abba na tukunna, idan ya amince sannan in amsa mai.
To shi kenan, haka ma da kika yi daidai. Wa alaikum salam.
Oh, masha Allah.
Sannu da zuwa Abba.
Sannu ka dai.
Sannu Abba.
Kai, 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 kai. Ai abun nan gari fa gari yayi kyau.
Abba sannu da zuwa.
A gari yau sannu ka dai.
Je ki kawo musu ruwa.
Yawo.
Kai.
Ai damuna kenan.
Wai mu hayan ba goma abincin ba ne?
Wani irin abinci kuma an gama abinci.
A yo kai banda zancen abinci baka da aiki.
Sai kuma na dare yanzu ma nake shirye-shiryen ɗora shi tunda abin da kaga garin damuna duba ka gani.
Ai. Yawwa.
Ba wuya yanzu ruwa ya kuma kecewa.
Ƙwarai.
Akwai yana ne yayi kyau.
Wallahi.
A sosai kuwa ai amfani ai.
Kai.
To zauna mana kuma
Ya alhamdulillah.
Abu ai.
kai sai kai abin nan.
Afa ba.
Ai.
Yawwa to barakallah.
Aikin ne yayi aiki umma.
A lalle haka.
Wai zance mai na ji kuna ne da kafin shigo.
Ito, tambayar ta nake game da yaron nan Sadam. Shi ne muke magana.
To amma an tambaye yarinyar nan tana son sa. Nan gara ya keke da keke.
Ito, ga dukkan alamu dai gaskiya tana son shi. Don yadda na tambaye ta alamu sun nuna haka.
To Allah ya ji shi mu alheri.
Amin ya Allah, amin ai yaron kirki ne. Eh.
Alhamdulillah.
Ai wallahi umma, Sadam yaron kirki, mutumin arziki.
A sosai kuwa, sai an tona.
Gaskiya ne. Wannan haka yake.
To Allah ya ji shi mu alheri. Kai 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 kai. Ai babban abin farin ciki abin sha'awa. Shinkafar nan ta yi kyau.
Allah Alhaji.
Ta yi yabanya alhamdulillah saboda damuna yadda ta yi harshe.
Gaskiya kan alhamdulillah damunar bana dai kan mun gode Allah.
Eh. Habbawa, habbawa.
Eh alhamdulillah kuma haka ake so amfani ya wadata a samu abinci wadatacce.
Eh. Eh, wallahi tallahi yanzu abin da za ka kai da kake zancen abinci, sallah ya kamata mu je a yi tukuna.
Eh.
Yau sai ku ci abincin ba.
Yawa. Yawa.
Abba aikin ne.
Ka bari in zuba maka ruwan mu.
A to eh a lalatuwa. Habiba, kina ji?
Ina jin ka Alhaji.
Ni yanzu babu abin da yake daga mun hankali. Yake damuna. Yanda mutane suke ta zuwa nan, wannan ya zo yi sallama, wannan ya fita, wannan ya zo yi sallama. Kai. Lamarin nan ya ishe ni wallahi tallahi. Haba.
To Alhaji, ai kullum daman sai sun zo, kullum suna zuwa ai.
Kin san me yake damuna? Wato ni matsalolin da ake zuwa da su. Su wai shi to wai shi talaka dama wai jahili ne ko kuwa ake ciki ne?
Ba haka ba ne. Saboda idan sun zo kana ba su, ko ba haka ba, kuma ka gani dai, 'yan garinku ne.
A ke ba yan garin ku ba ne? Ai dan Allah da Allah ya sa ni shi. Ni da na fito ke ma daga nan kika fito, ke ma ƙauyen ku ne, garin ku ne.
Haka ne, ni ba 'yan uwana ba ne.
To.
Dukkan wani ɗan uwana da ka sani na jikina ya riga mu gidan gaskiya ya rasu. To ba wanda zai zo gurina ice yana da buƙatar wani abu.
Au. To shikenan ke ni ba naki ba ne, ni ba da ke kenan.
A'a, ya zan ce ba na jikina ba ne.
A'a, ai tunda ni naki ne kuma da ƙauyen kike, ni ma da ƙauyen nake, to ai duk ɗaya ne ke da ban tare gaba ɗaya.
Haka ne.
A to.
Alhaji, wani in tambaye ka, ya magana tafiya mu Saudiyan nan ne?
Habiba, tafiya tana nan. In Allah ya da tafiya tana nan, bana zaki shiga ƙasa mai, zaki taka ƙasa mai tsarki. Eh, in Allah ya yarda.
Daman kaga tun kafin ije, wa'insu suna ce min Hajiya, wa'insu kuma suna kira na Hajjaju. Barantana kuma idan na je?
Eh,
Ai abun ina.
ni ma haka ake min.
Ko?
Duk inda na taka gidan Alhaji barka da fitowa. Alhaji ina gajiya, Alhaji barka. Na ji to ai shikenan. In Allah ya da bana za mu zama alhazan na gaske.
To yanzu Alhaji.
Eh.
To Alhaji, na ji namu, ban ji magana Hawwa'u ba ita, sai yaushe?
A'a. Ita in ta kammala makaranta ita ma sai ta tafi, amma tunda bata kammala makaranta ba, mu fara zuwa tukunna. Ko ba haka ba?
Na gode, na gode Alhaji, na gode.
Yawwa, mu fara zuwa. Ina magana farfesun bai karasa ba ne? Kake kira mun kowa.
A wai,
Ai na fi so duk abin da zaki toya a gidan nan ko ki dafa. To ki zaki dafa mun, ba na son ki samu kowa.
shi ke an gama.
Tashi ki je ki mun zubi irin nawa. Eh.
To yanzu dama kana zuwa wurinta ne?
A'a, ban taɓa zuwa wurinta ba, wasiƙa na rubuta mata kuma ta mai min da amsa cewar sai ta tambayi abbanta.
Gaskiya ne. Gaskiya ka gamu da mace ta kirki domin iyayenta mutane ne masu mutunci. Ka ga babanta iya ganin girman mutane a garin nan.
Wallahi kaka, ni ma abin da ya sa na ce ina son ta kenan.
Gaskiya ne. Ai fa ka samu yarinya. Sai dai kawai Ubangiji Allah ya hore yadda za a yi ai wannan biki.
Allah ya hore mu.
Ai kaka, ina ganin ba wani ɓata lokaci za a yi ba, kawai turawa za a yi.
Gaskiya ya kamata a tura domin babanta ba mai wasa ba ne.
Gaskiya ne, zan je in faɗa wa Abba, in ya so sai ya zo a gama komai da komai a wuce wurin.
Shi kenan, ka je ka sanar masa. Allah ya sa a yi da Allah ya ba da sa'a.
Amin amin. Amin amin kaka.
Allah ya sa rabon ka ce.
Amin amin kaka.
Shi ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
Ni ina son ki san da cewa a rayuwata ban da wani buri face in ganki a gidana a matsayin matata.
Wallahi a duk lokacin da ka zo wurina sai in ji babu kamata a cikin matan da ke cikin duniyar nan.
Ki san wannan shine dalilin da yasa kika ga ina kaɗaita ki daga cikin ragowar mata. Saboda bana son wata barazana ta raba ni da ke.
Shi yasa na riƙe ka hannu bibbiyu, wallahi na kori duk ruɗanin da ke cikin zuciyata. Domin na san babu tamkar ka a cikin mazan yanzu, wallahi Sadam duk duniya babu wanda nake so kamar ka a cikin duniyar nan.
Kin ga shi yasa nake son in dawo daga wannan tafiyar. Saboda bana son ki ba wa wani namiji ƙofa da har zai zo ya maye gurbi na kafin in dawo.
Au daman Sadam har yanzu zuciyarka bata yarda da ni ba?
To shikenan. Ina son ki yi haƙuri. Maganar da na yi masu fitar baki ne. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa nake ƙara son ki, saboda kina ƙarfafa min gwiwa.
Shikenan.
A karo na farko ka ziyarci gidanmu. Karo na biyu ka sake motsa zuciyata. Lallai na yarda kana so na.
Wato ba kowane ɗan adam ba ne yake gane mai ƙaunarsa ko mai sonsa a zahiri. Kuma na yi ƙoƙari saboda ganin cewa na yadda da abin da zuciyata ta nuna min a lokacin da na ganki ganin farko.
To me ta gani?
Wato cikin ɗan wasu daƙiƙoƙi kaɗan lokacin da kika gimla, mai zuciyata za ta ce, sai ƙwaƙwalwata ta karɓi saƙo, sai na ji ta fara bugawa. Ɗit, ɗit, ɗit. Na yi tsimayi na ga menene sakamakon al'amarin, me idanuna zai nuna min. Kwatsam kawai sai na ga kin faɗo, sai na wani ji wani zir har cikin zuciyata. Sai na ji tana gaya min cewa hanzarta, bita, yi mata magana, kar kai wasa da damarka, damarka ce ta ƙarshe. Za ta karɓe ka, zuciyarku za ta zamo ɗaya, tana da fara'a, ba ta da yaudara, haka dai.
Kai dai ka cika tsokana, bar na haka, bari in ɗan baka abin sanyi ka sha.
Gidan arziki kenan, 'yar manyan mutane, kin iya karɓar al'umma.
Duk da haka mahaifinka ai ya fi mahaifi.
A haba,
Yawwa. Abba na fa ya ce yana son ganin ka.
da gaske?
Insha Allah.
Alhamdulillah, an zo wajen.
Ta kama sosai. Oh, Alhaji na ce kaga ikon Allah.
Mm.
Yadda nake jin daɗin zaman garin nan sai na ji ba na son in bar shi.
Ai dama da haƙuri da rashin sa taƙin kaɗan ne.
Musamman ma kuma da yake yanzu gashi Ramla ta samu rabo.
Eh, haka ne. To Allah ya sauke ta lafiya.
Amin ya Allah.
Na san yanzu Mujahid yana ta jira.
To za a tafi kenan.
Bari hanzarta.
Shi ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
A'a.
Sarkin aiki. Ke koyaushe ba ki son ki huta wa rayuwarki, ki ta aiki, ki ta shara, kin yi wanke wanke, kin yi wanki. Ki ringa hutawa mana dan Allah.
Kaga dai yawan aikin ka yawan ladanka, kaga dai ai bana yi saki ba ko?
To shikenan, ni ma zan fara yin aiki domin ni ma in samu tarin lada.
Ka san wani abu ne? Wallahi motsi nake ji a cikin ciki na, ya kamata mu je asibiti.
Allah. Amma fa na ji daɗin wannan maganar taki. Kin ga? Saboda daɗin maganar nan da na ji, idan na je bakin kasuwa zan siyo miki duk abin da kike so.
To sarkin zumuɗi.
A'a, ba dole yi zumuɗi ba. Kuma zan ɗauke ki in kai ki asibiti birni a duba ki, a duba mun lafiyar ki.
Haka za a yi?
Haka ma ya kamata. Kin ga, shiga ciki, ni zan ƙarasa aikin nan. Ki kwanta da Allah ki huta. Haka ya kamata ma. Ki shiga ciki. Kwanta. Kin gama da wannan ɓangaren ne ko kuwa?
Cikar darajar ɗa namiji a wurin mahaifina shine wadatarsa, saboda wahalar da muka sha a baya. Wannan dalilin ya sa farashin ka ya daɗa ƙaruwa a idon mahaifina, saboda na san mahaifina ba zai bani wanda bai da wadata ba kamar yadda muka sha wahala a baya.
Wato zurfafa bincike da kuma karɓa da sakamakon da na samu, gami da yadda da sanin haƙiƙanin hakan, ya janyo na tattaro tare da miƙo soyayyata zuwa gare ki.
Samun ɗa namiji game da amincewarka tabbas babban nasara ce. Idan shirinka yana kusa, to sai ka ƙara azama, saboda a koda yaushe za ka iya jin kiran mahaifina a nan kusa.
Ina sanar da ke cewar kayana a hannu suke, domin ruwan gora ana iya shansa duk ɗacinsa.
To, sai ka tanada kalaman da za ka gaya mishi, kar garin zumuɗi ka je ka tankwaɓar da soyayyarka.
In dai batun magana ne, wannan bango na kika gani, baki kalli shafi na ba. Domin ko a makarantata ta farko da na yi, take na da abin da ake kira na baki abin magana.
Shi yasa ka cika zance ko a ga fili ga mai doki.
To, Abbas ne sunanka ko?
Abbas.
Yawwa. Wato Hauwa ta min bayani. Ta min bayanin ka ƙwarai da gaske, sai dai kuma a har yanzu ba fahimci waye shi mahaifin naka ba.
Alhaji, mahaifin na? Ai kuwa sananne ne ai. A mahaifina ba wani ba ne illa Alhaji Bukar Ɗan Sadau, wanda shi ne babban ma'aikaci wanda yake kula da shige da ficen dukkanin kwangilar da ake bayarwa a fadar shugaban ƙasa.
Eh? Fadar shugaban ƙasa ba ce?
Ƙwarai kuwa, fadar shugaban ƙasa. To, daman ta ɗan yi min wasu bayani kan cewar kana ɗan yin ɗan buga-buga kamar harkar haƙa rijiyoyin burtsatsai, bohol ɗin nan, kana yin asibitocin shaka tafi, ko? To, da akwai wata kwangila da aka bayar, to wanda muka bawa ya tsaya yana ta ɗan wasanni. To da shine nake ta nazarin ko a karɓe daga hannunsa a baka. To kuma sai na ga abin da ya bata da yawa.
Ah, ai wannan ana shi fi komai sauƙi in Abbas. Alhaji Abbas, ai wannan shi fi komai sauƙi. Ni a dawo da shi yanzu kamar ta nawa ce ta kai ta nawa kwangila?
Bata da yawa, ta miliyan 267.
Sani.
A'a, to ai ni da nake maka babba wacce akwai da ta miliyan 1,200 da wani abu da ita nake.
Kan ta zo. Eh, a sani kawai. Eh, ai wannan yarinya ni ta mun shirme wallahi. Hakurin yarinya ke da muke ta kuma mutane da gari, ai da ta gaya mun tun farko. Ta mun wannan bayanin. Me ma za mu tsaya mana wancan bai ta. Ai bai kamata ba.
A'a, ba komai, ni ma ta yi rashin hanzarin sanar da ni cewa ga harkar taka, ba ta yi mun bayani ba sai daga baya. Domin da ta yi, bari in kirawo shi wannan.
Yawwa, a'a.
Yarinya ki biki wa mutane bayani ba. Da kin mun bayani tun farko ni da ban zama ina tambayar Alhaji Abbas in zo sashi a gaban nan mai wannan tambayoyi ba.
Wallahi.
Ai ba zai yiwu ba.
Shekaran jiya nan akwai wadda aka miƙa ta ɗanyen man fetur.
A'a. Gaskiya ne.
Abin ne dai ba rabo.
Eh, wai ya kamata mu shiga wannan din.
Garba. To kira ni. Eh, kira ni. Zai kira ni. Fada ce.
Can fada ce kenan.
Fada ce.
A'a.
Zai kira ni.
Irin wannan yarinya ke wa mutane shirme irin wannan tun farko ya zan zo saka gaban na ta maka wasu tambaye tambaye.
Ya ba komai, ba komai.
Habar Allah.
Ba komai. Ka san shi abu rashin dai rabo ne. Shekaran jiya nan ya karɓi takardarsa.
Amma ka alkhairi daure kai kwatantawa, ka kauta hanya mene yasa ka canjawa?
Wallahi.
An kai ka inuwa don hutu ka yi mantawa.
A'a. To ai wannan ai mai sauƙi ne.
Amma kai ne yau sharri kake shiryawa.
Eh. Ya ni zan saurare ka. Wannan babu wata matsala, zan saurare ka da kaina. Eh, kar ka da. Yawwa. Abbas. Barka da yawwa. A zauna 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 wuce. To dai zaman ka da yawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abbas. Wato abin da yasa kaga na kirawo ka. Na maka kira ne na musamman domin ina so mu gana da kai akan al'amarin tafiyar aurenka da yarinyar nan. Wato arzikinka da labarinsa da tsarin irin abin da ka mallaka a duniya da kuma kasancewarka wato cikakken mutum haziki ya riga ya bayyana mana a cikin gidan nan, mun fahimci duk inda lamarinka yake. Abbas, wato wani sharaɗi ne na farko da ya kamata a ce na shimfiɗa maka a game da maganar karatun ita wannan yarinya. Lalle lalle ya kamata a ce yarinyar nan ka batta ta yi karatu, kuma karatu mai zurfi. Saboda idan ta kai ga yin karatu, to kaga za ta kasance cikin irin manyan matan da ake gani a faɗa. A cikin kuma irin arzikin da Allah ya hore maka. Muna da labarin irin gidajen da ka mallaka, misali irin a Abuja, Eko, Fatakwal da dai koma dai ina dai ya kamata. Amma ni abin da nake da buƙata shine ya kamata ne ita wannan yarinya in kun kai ga tare wannan to ta zauna a Abuja. Ka san idan mace aka ce ta yi karatu mai zurfi kuma ga ta yau tana zaune a gari irin Abuja wanda kowa ya sani birni ne mai daraja a cikin faɗin ƙasar nan.
Ƙwarai da gaske.
To za a girmama ta kuma za a ɗauke ta wato mace mai hankali mai natsuwa kuma za a bi ta. To wannan shine babban abin da sa na kirawo ka nace to ka zo mu gana an gaya maka wannan sharaɗin, kai kuma sai mu ji naka tunanin. Kai dalilin kira.
To Alhaji, gaskiya na ji daɗi da shi wannan kira da aka yi da kuma irin shaida da kyakkyawar yabo bayan zurfafa bincike da kuka yi a kaina aka gano cewa ni ɗin nan mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, mu'amala ta mai kyau ce, kuma wanda yake ƙoƙari yana bazama yana neman na kansa ne baya dogaro da wani har Allah ya kawo ni matsayin da nake ciki.
Na'am.
Akwai maganganu da muka yi da ita dangane da ɓangaren karatunta. To amma da dai a tsari na yanda dai muka yi maganar, a karatunta na farko na share fage akwai wata ƙatuwar makaranta a can garin Milan, can Italiya.
Italiya.
Eh, to da a can muka shirya za ta je ta samu ta yi wannan. Baya ga haka kuma karatunta na biyu, wato digirinta na farko, akwai wata zabgegiyar university a garin Istanbul, can ƙasar Turkiyya kenan.
Cikin Turkawa.
Turkawa, a can za ta yi. A yanayin kusanci da kuma yanayin yanda take, saboda na lura da yanayin halittarta da yanda aka taso da waye, to na mata sha'awar ta zauna a guri wanda yake da ɗan sanyi-sanyi, Wuri wanda yake da ɗan zubar da hazo a kan kari.
Allahu akbar.
Eh, akwai gida da nake da shi a Lancaster.
Gaskiya ne.
Can Birtaniya kenan.
Burtaniya.
Birtaniya. To da nan na tsara a zamanmu na shekarar farko a nan za ta yi.
To.
To amma tunda na ga kamar hankalinka ya fi karkata ga Abuja, kuma eh, a'a ai watakila ina ganin zan sake neman ta.
Wa.
Sai mu zauna sai mu tattauna mu ji ta ina ne ra'ayinta, ina take so ta yi, ina take so ta zauna, wannan da abin da ya zo shi kenan.
Kana ji na? Wannan dama wani tunani ne na iyakar mu nan. Amma yanzu kai wa iyaka ya naka ka tattara ta ku tafi abin ku naka tsarin yafi.
Ai,
A ai ba a'a ba wata dogon magana Abbas.
wai saboda abin da babba ya hango.
Eh.
Wataƙila akwai abin da kake hasashe kuma kake lura bisa la'akari da soyayyarka da Abuja. Wataƙila ba a san.
A'a mu yanzu duk abin da muka gano din kai naka yafi namu ganin. Kana ji na? Tunanin mu dama ta dai karatun dai ta zama irin abin da ake ta shiga cikin manya. To kai kuma sai gashi naka tunanin ashe ya malinka na ya dama ya shange. Mu tafi a naka.
To shikenan.
Eh, mu tafi a naka kudu.
To shikenan.
Haba Abbas. Ha, ana duba wannan kuma ai wannan shine naka tunanin ai.
Ba komai. Ba komai.
Haba Abbas. Mu tafi a naka wallahi. Ba za ka kama kayan ciye-ciye.
To ba alhamdulillah.
Eh. To kai Abbas, ai abin da muke nema kenan. A'a.
Shi ka kama Allah ko ka zama dubin gobe, amma ka kairi yau shirri kake ta shiryawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya barka dai, ya al'amura,
Ya barka da.
ya mutanen gida.
Lafiya. Yaya.
Alhaji dama neman taimako ne zai yi da Allah, ko da akwai wani aiki a taimaka min da shi.
Bawan Allah. Wanda ya baka labari shi da kai ni helima ne ina ba mutane aiki. To abin wulakanci ne kenan. Rashin abin wulakanci ne kenan. Ka keta gurare ka zo ka shigo ka kama ka shigo wani gurin ka zo kana magana wani wai aiki ka zo nema. Gaya ma kai aka ce da kai layi ake nan ina ta ba mutane aiki in ba wannan ba wancan ba wancan. Haka wani ya gaya maka? To kuma shi kenan kawai sai ka tsallako dan kare nan dan wulakanci ka zo kana ga wani wai ka zo neman aiki, to da ka zo neman aiki sai ka yaya. Me za maka?
Eh, dama.
Bawan Allah, duk da ka dan Allah. Yanda ake yi mutum ka shigo cikin gidansa. Ka zo ka kama ka tattare ni. Sai ka gaya min cewa ni ne wane wane daga guri kaza. Amma hakurin ka zo ka fara gaya min ka zo neman aiki. Sai ka ce ni helima ina raba aiki.
Eh, dama Alhaji gani ne cewa ni ma daga ɗinya babba nake, kuma ni suna na Musbahu. Shi ne yanzu da Allah idan da akwai wani ɗan aiki haka ka sama min tunda ni ma a nan garin nake cirani.
Dan Allah dakata. Haba da Allah. Garinmu ɗaya? Ina wani magana garinmu ɗaya? Na ce ina wani magana garinmu ɗaya? Ni zaka zo na ka samu kana magana wani ɗinya babba? Dan Allah dan annabi ka ware idanunka ne ka kalle na yi kamar wani magana mutumin ɗinya babba yanzu. Kuma sai ka zo kana ga mana wai garin ku ɗaya wani menene wai ɗinya babba kana wani ga mana wai ka zo nan a nan garin ni duk wanda yake garin ni garin mu ɗaya shi ne a nan garin nake. Kuma wacce magana da kake ni ba san ta ba. Ka sake zuwa ka bi irin wannan zancen banza zancen wofi a nan gurin. Kawai shikenan saboda kurin ku ba yadda za a yi mutum ya samu ya huta ya saka ta wala shikenan kawai sai a waye gari kowa so yake kawai ya zo ya dira maka kurin ya zo ya kawo maka wata matsala saboda kawai hauka ake yi. Na ce hauka ake yi? A
Eh, dama ai neman
kaga in ka sake magana mata sai na tsinki ka da mari. Zan tsinki ka da mari a wajen nan wallahi tallahi. Shikenan kawai saboda tsabar hauka da mai da mutane ba sa abin da suke yi ba kowa sai ya zo ya kwaso rigima sa kurin ka zo ku zo ku da mutane kuna mutane zancen banza da kuna mutane surutu. Ma ku shi ne ya ga maka ko ba sa abin da nake yi ba.
Ni ba san dalilin ma yadda aka yi ma aka bari ma har ka zo ka wuce ka shigo mu cikin gidan nan ba sa kannuka sun yaga ma duwawu ba.
Alhaji karnuka.
Tashi ka fita mutunci. Tashi ka fita mutane waje. Aikin banza aikin wofi. Kun shi kai ku zo ku da mutane da kun mutum ya sami yar daula ko yaya kun sai ku zo ku fatsa mutane. Kar ka sa takalma na gaba ka. Kar ka sa takalma na, in ka sa takalma a gaba ka suka ji mu takalma za su fito su yaga ma duwawu. Kai san da ka fita ina gaya ma. To. Wannan wani irin hauka ne wannan. Kawai shi kenan mutum bayan da mutum ya huta kenan sai kowa ya zo yana kai ka zo neman taimako, to ka neman taimako garin mu ɗaya da kai na kai na baro kwaɗin ya baba kuma za ka zo ka dame ni a nan wajen.
Amma ka alkhairi daure kai kwatantawa, ka kauta hanya mene yasa ka canjawa?
Ni ma na san
An kai ka inuwa don hutu ka yi mantawa, amma ka kairi yau sharri kake ta shirya.
To yanzu a bas yaya aka yi?
Ai ba abin da za mu ce dai mu gode ma Allah.
Alhamdulillah.
Domin kuwa an kammala komai.
Ye?
Ga dukkan takardun nan.
An gama komai?
Ai an kammala komai.
A a a a a.
Duk takardun da suka abin nan ɗin kwangilar da duk abubuwan da za a yi duk su ne nan gabaki ɗaya.
Eh. Eh. To ai kai ya kamata ka yi min bayanin yadda abin yake.
Ai haka abin yake.
To.
Wannan approval kenan.
To.
Da dukkanin abin da ake buƙata da tsari da yarjejeniyar da komai da inda za a tura kuɗin da inda komai inda kuma kuɗin da in sun ruɓanya in za a biya da ranar da za a biya duk suna ciki.
Eh. Eh. Komai da komai nan.
Komai da komai yana Eh, kawai yanzu abin da ya rage su wa'innan kuɗaɗe ya za ka bayar.
Alhamdulillah. To. Wanda za mu tura.
Eh.
To shikenan. To yanzu a baza abin da nake so. Yanzu gobe idan Allah ya kai mu, kai ya kamata ba ka zo. Ka zo ka ɗauke ni sai mu tafi banki. Mu je ga ni ga ka ga manaja. Mu zauna mu tattauna kurin a tura a baka kuɗi kai tafiya ka. Ni ina ganin abin da za mu yi kenan. Dan ba za mu tsaya mu sanya ba.
To me ya faru kuma za a tafi banki? Me da zuwa banki kuma?
To yanzu za a je kuɗi a irin wannan kuɗin zo a je sa a gida? Ai ba zai yiwu ba, kai ma ka sani.
A'a, to ai Alhaji yanzu zamani fa ya zo yanzu e bankin ake yi.
Wanne ne kuma i bankin?
Electronic. Wanda ake amfani da waya a tura ko kuma da kwamfuta.
To wani in na fahimce ka, ni manaja duran da na je banki ko za a yi wata harka ko wani abu za a yi. Sai in ga an ɗauki waya a taɓa dan a taɓa can ana taɓa taɓa taɓi. Ya ma shi ne ya samu komai na ba taɓa gane ma ya ake buɗe a yi ba.
Ya sa ma a ciki.
Haka ice da ni.
Mu gani.
Haka ice da ni. Ka gani? Saboda haka ni abin da ya gaya min kenan ya ma ce ya ma samun a ciki.
To.
In je ofis ɗin sun zauna sai a taɓa dan a taɓa dan a taɓa can a ce wai ga yadda ake.
Ai kuwa ga application ɗin a ciki.
To yawwa yana ciki ko?
Eh, yana ciki.
To.
Ya saka.
To.
Eh. Kuɗin miliyan 267.
Miliyan 267.
Ƙwarai da gaske.
To ka sa 70 da miliyan 272. Eh. Eh.
A'a.
Eh. Kwarai da gaske.
Da 67.
Na fahimta.
Ka ƙara biyar kenan ai.
A wannan taka ce. Ka sha ruwa. Ha, la tuba Abbas mutumin da ya kawo harka irin wannan ko ba da shugaban kasa ka sha ruwa da wannan miliyan 5.
Biyar? Rigis. To shikenan, godiya nake.
Eh, eh, eh. Wani abu ne.
Akwai wasu lambo password ɗin naka.
Ko kamar ya lamba.
Wata lamba da suka na tab sun ba su ba da.
To idan za a buɗe irin wannan ba?
Eh.
Waya ba?
Eh.
In za a buɗe lambar da za a tura banki ko?
Eh.
Haka. Kwarai da gaske.
Eh.
Sa ɗaya.
To. Ɗaya na sa.
Yawwa ka sa?
Na saka.
To sai ka sa uku.
Uku.
Hudu.
Huɗu.
To sai biyar.
Biyar. Sai biyar.
Eh, ai biyan kawai muka ɗauke.
Na danna.
Eh. Ina sanar ce a samu a haka saboda na fara kirge daga ɗaya na ɗauke biyu na san zuwa biyar to shikenan.
Eh. Alhaji, ai sun ɗau hanya.
To, ina za su?
Za su can ofishi.
Fada shugaban kasa.
Eh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To ai harka irin wannan ita ce mai kyau.
Wallahi ciki sauƙi.
Ka gani?
Kai salin alin ni salin alin.
Alhamdulillah. To abin da ake buƙata kenan.
Alhamdulillah. Gaskiya wannan ya daidai.
Eh, ƙwarai da gaske. Madalla.
Allah ba.
Ai wannan ai waya ta ce ko?
Au au to to to.
Yawwa.
Au.
To ka gani. To yanzu kenan ni yanzu kurin in waraka in zauna in abin nan.
Kawai idan abin ya zo an kammala komai za su yi magana.
To ka dai ɗebe biyar ɗin.
Wani?
Eh.
A tun yaushe?
Ai na raba musu hanya, waɗannan sun yi nan, waɗannan sun yi nan.
Madalla.
To shi kenan. Masha Allah.
Lafiya?
Habiba. Yau nawa ga wata ne?
Yau?
Eh.
Yau 6 ga watan 7. Me ya samu wannan bawan Allah ne, Fatima?
Amma ka alkhairi daure kai kwatantawa, ka kauta hanya mene yasa ka canjawa? An kai ka inuwa don hutu ka yi mantawa, amma ka kairi yau sharri kake ta shiryawa.
Wato barista, abin da sa na kira ka. Ka san Bahaushe ya ce lokacin iska ake cin ɗan jinjimi. Ko ba haka ba? Don haka na kira ka nake son mu yi magana da kai ta nutsuwa ta fahimta. Ka san a nan ne mu za mu samu mu tsira mu fita da fitar mu kuma mu san inda muka nufa.
Ban fahimce ka ba, Alhaji.
Yawwa, shi sa tun farko ce da kai lokacin iska ake cin ɗan jinjimi. Barista, ka san cewa kai ne kake kula da dukiya Alhaji Bashir. Duk wani abu na abin da yake cikin dukiyar nan ka san shi.
Gaskiya ne, na san dukiya Alhaji da take ƙasar waje da kuma ta nan cikin gida.
Yawwa barista, ka san gaba, ka san baya, ka san tsakiya. To barista, ni ne yanzu nake kula da dukiyar nan kamar yadda ka sani. Kuma lokaci ne yayi kafin a samu wani juyi, tunda ka san al'amarin ne na cewa kawai unguwar ƙemin tuno na zuwa ce ba na kayana. Eh? To so nake yi barista ka tsara mana ka yi irin naku na 'yan boko, irin naku na wanda suka san lissafi, wanda za a goga a tara a ɗefe a kuma sa hannu. Abin da nake buƙata kenan kawai. Ka ware mana wani abu mai tsoka mai kauri wanda za mu iya samu mu tsira da shi. Babban alƙawarin da zan maka a nan, in har kai mun wannan, to ni kuma zan a cikin kaso 3 zan ware kashi 1 da kwata baka. Kaga ba mai ci. Allah ya sa ka fahimce ni. Domin in muka yi wannan barista shine za mu tsira. Yanzu in ka zo ka tsaya kana wani magana wani ai shikenan sai daga allowance da aka baka sai wani a yau in Alhaji ya faɗi ya mutu, ƴaƴansa ne za su kwashe komai da iyalansa. Amma kafin a ce ya kai ga mutuwa, kai kana nan a raye, ni ina nan a raye, kamun sa mun tsira da na bakin mu, dan abin da muka tsira shi shikenan kurin mu kashe mu rufe ba mai ci. To shi za na kira ka. Eh, ya kaga tsarin abin?
Hakan
Akwai fita ko?
akwai fita sosai.
To wallahi barista ina gaya ma, in dai Allah ya sa Allah ya taimake mu kai wannan kasin bata ka sai ta koma tana kishi. Kuma shi kansa wannan sankon naka da kake gani, Allah ina gaya ma in kuɗin nan ya zo sai ka rinka yawo da hular kwano.
Me yasa?
Yara kyalli zai riƙa yara kuma sai ya hada danko su harbe ka. Allah ke shi take kome sheki ina gaya ma, kuma nan gaba sai ka sa hular kwano zaka fito dan san wanka haske zai.
Amma ka alkhairi daure kai kwatantawa, kauta hanya mene yasa ka canjawa?
Allah ina gaya maka saboda yara. Yaran garin nan ba kunya ce da su ba, sai su hada danko in gaya maka. To abin da ba nake gudu kenan barista. To shine kurin abin da nake so.
An kai ka inuwa don hutu ka yi mantawa, amma ka kairi yau sharri kake ta shiryawa.
Eh. Ayo, ayo, Allah na tuba. Yo ai ita dukiya maganin mai ita take ci. Allah wallahi. Ni ba wani abu nake buƙata ba. Kawai a gaya min me ake buƙata ne kuma kawai in turo da kuɗi. Ta nake shi kenan. Eh. Za mu yi magana. Za mu yi magana. Ko bisa ya dai?
Lafiya ce ta kawo haka.
To me ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba abin mamaki ba ne. Ka gane? Sani, ba abin mamaki ba ne. Sani,
Barka da zuwa.
ita dukiya ba da ka ake tara ta ba, sai da ilimi da hankali da basira. Sai an yi haƙuri an yi juriya. Ba ci ma zaune ake yi a tara dukiya ba.
Samu guri ki zauna. Ki ji abin da ya faru ni da wannan waye cuci wani.
Amma ka alkhairi daure kai kwatantawa, ka kauta hanya mene yasa ka canjawa? An kai ka inuwa don hutu ka yi mantawa.
To abin da ya sa ka ga na shirya wannan
Ka kairi yau sharri kake ta shirya.
tunani biyu ne, domin idan mu yau ne ba yau mu ne gobe ba mu ba ne. Na farko in shiga cikin talakawa in ji abin da suke ji, in ɗanɗana baƙin cikin talaucin na yunwa da sauro da fatara da rashi, domin in ga cewa ya zama wa'azi gare ni, in ga yadda zan taimake su, kuma na je na gani. Abu na biyu, na baka amana don in gwada ka, ashe kai ba mai amana ba ne. Shi wannan yaro da izo Abbas, ka ɗauka abokin business ne, ni na turo shi, amma da ke kai hankakan takara ne, ka ɗauka cewa ya zo ne ku yi business. Ka tattare naka naka da kai da iyalinka, yadda ka shigo ka fita. Tsakanina da kai kuma babu abin da zan ce illa Allahumma tafatsini ni, wallahi tallahi. Saurara tukuna yalla bai.
Amma wallahi Alhaji baka kyauta ba. Allah ya isa tsakanina da kai. Alhaji wallahi sai ka sake ni. Wallahi zamana da ni da kai ya kare a cikin gidan nan wallahi. Maci amana, mazalinci, ai ban san halinka haka yake ba wallahi. Aure na da ni da kai wallahi yau ya kare, sai ka sake ni.
A ba wani gina ne magana dan Allah da Annabi.
Wallahi sai ka sake ni, na daina zama da kai.
Alhaji wallahi wallahi na.
Kaka, ku tattare naku ya naku, umma ta gaida Aisha. Ai ƙarya ta ƙarewa boriya ka boka. Ka gane? Ka bar gidan nan kenan haihata haihata, kuma sai ka yi prison.
Haka yaɗe. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi a yafe mu. Ni wannan rana ma da ita gara mutuwa ta ranka yaɗe wallahi. Dan Allah dan Annabi ranka yaɗe ka yi haƙuri wallahi sharrin shaiɗan ne dan Allah ka yafe mu.
To shikenan, yalla bai dan saurara. Ka je dan kanka, na baka da Allah. Abinda ka ga za ka yi da sharri da kai mu da turo da mutane a halaka ni, ka je kai da ubangijin da ya halicce mu. Ba abin da zan yi. Kai zan ɗora ka kan harkoki yanzu. Ka gane? Abbas, ƙoƙarin da kai ba zan baka haka ba. Akwai abin da na shirya zan maka na musamman. Allah ya saka ma da alheri. Saddam, ka zama ɗan uwa saboda surukuta. Ka gane? Abin da na baka na dukiya ka riƙe, to za ka ci gaba da juyawa. Kuma zan ma wani abu na musamman, ka bari sai na samu nutsuwa tukuna. Duk ku bari sai na gama nutsuwa. Hajiya, a saurare ni dan wani lokaci kaɗan.
Allah ya saka da
Yanzu magana ta zo ƙarshe. Dan kan mu watse a banza, sai mu taru mu yi wa Annabi salati.
sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma malaikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amma ka alkhairi daure kai kwatantawa, ka kauta hanya mene yasa ka canjawa? An kai ka inuwa don hutu ka yi mantawa. Amma ka kairi yau sharri kake ta shiryawa.